Ukubar soyayya ta shige zuciya, raɗaɗi take mini. Zo ki cece ni, ki zo ki tallafe ni ‘yan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ukubar soyayya
Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin kyakkyawan shirinmu wanda za mu gabatar muku da labari ko in ce littafi na Uƙubar So, wanda labari ne da yake cike da tausayi, nishaɗi, balle uwa uba soyayya.
ta shige zuciya, raɗaɗi take mini. Zo ki cece ni, ki zo ki tallafe ni ‘yan mata.
Shirin Uƙubar So zai dinga zuwa muku duk mako insha Allahu. Ku neme mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Uƙubar So.
Ukubar soyayya
Kadda ku bari wannan shiri ya dinga wuce ku, domin ya kawo muku abubuwan kewa matuƙa.
ta shige zuciya, raɗaɗi take mini.
Kadda ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka saki wannan shiri zai dinga zo muku.
Zo ki cece ni, ki zo ki tallafe ni ‘yan mata.
Sannan ku yi sharing saboda sauran al'umma baki ɗaya. A shekaru 110 da suka wuce baya, a yankin arewacin Najeriya a wani ƙauye mai suna Gargara, akwai mazauna Fulani da ke wannan ƙauye sun kasance suna kiwon dabbobi, wasunsu har noma suke. Akwai wani Bafulatani mai suna Abdullahi, amma ana kiransa da Babaru. Yana da mata Aisha, ana ce mata A'i, suna da yaro guda ɗaya. Wannan Bafulatani wata rana ya fita kiwo, sai ya ci karo da wani saurayi kwance akan wasu karare, jikinsa duk jini, ƙafarsa duk ta yanke, bakinsa a bushe, ya gan shi kamar baya motsi. Da dukkan alamu ya sha wuya sosai. Sai wannan Bafulatani ya tsorata, nan da nan ya ƙarasa wajen wannan ɗan saurayi, ya yi sauri ya ɗago kansa da ƙyar, sannan ya gano ashe da ransa. Wuya ce kawai. Nan da nan ya yi sauri ya ɗauko gorarsa ta ruwa ya fara zuba mai a baki yana sha. A hankali a hankali har ya samu wannan yaro ya buɗe idonsa, yana nishi da ƙyar. Nan da nan Bafulatani ya ɗauki yaron nan sai gidansa. Matarsa ta ga mai gida ya dawo da wuri da kuma mutum a hannunsa. Sai ta miƙe da mamaki tana, mai gida, lafiya? Ya ce, in je ki min shimfiɗa da sauri. Ta hanzarta ta yi masa shimfiɗa, aka kwantar da shi. Sai ta sake tambayar mijinta, mai gida, wai lafiya? Ya ce mata, wallahi shi kaɗai na gan shi kwance cikin wannan yanayi a cikin daji. Mata ta zabga salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri mai gidanta ya tashi ya fita nemo mai magani. Jimawa kaɗan sai gashi nan ya dawo tare da wani mutum, ya shigo da jakarsa a rataye a kan kafaɗarsa. Da sauri ya ƙarasa wajen mara lafiya, ya zaro magunguna ya ce a bashi ruwa, ya zuba wani magani ya kaɗa hannunsa, ya ɗago kan wannan saurayi ya ɗora a kan cinyarsa, sannan ya bashi ya sha. Sai ya fara tari da ƙyar yana tattausar jikinsa har ya lafa, sai kuma zuwa can ya yi shiru kamar ya yi bacci, sannan ya kwantar da shi ya ci gaba da zaro sauran magunguna a jakar yana ta harhaɗa su yana kwaɓawa a cikin ruwa. Sannan ya ta shafa mai a inda raunukan suke. Bayan ya gama ya ce, sha Allah nan da zuwa wani lokaci zai dawo daidai. Bafullaci ya shiga ɗaki ya ɗauko kuɗi ya bashi, sannan ya mai godiya suka yi sallama. Washe gari da safe sai wannan saurayi ya farka ya buɗe idanuwansa, sai ya ga rufin bukka, sai ya zaburo zai miƙe da sauri, sai ya ji ya fama ciwonsa.
Sai ya koma da wash Allah. Sai yake tashi a hankali a hankali har ya miƙe, ya fito daga wannan bukka yana kallon gefe da gefe. Sai ya gano wani yaro a zaune kusa da wasu turken dabbobi. Yaron nan ya ruga ɗakin iyayensa, ba jimawa sai gashi nan sun fito da mahaifinsa. Yana zuwa ya ce wa yaron, "Sannu fa." Yaro ya amsa ya ce, "Zauna a nan ko a hankali." Ya zaunar da shi sai ya ce, "Da Allah yunwa nake ji." Sai ya ce wa yaron, "To za ka ce wa babarka ta taho da abinci." Ya ci gaba da yi wa saurayin nan sannu, sannan ya ce, "Ya jikin?" Bai ce komai ba, sai ya kama kallon raunukan nashi. Sai ga abinci an kawo aka aje masa, ya fara ci. Da sauri kamar yau ya fara ganin abinci. Suna ce masa ya ci a hankali, yana to, amma kamar sauri ake ƙara masa. Sannan ya ce musu ruwa, aka kawo mai ruwa ya sha. A hankali a ita ce wa mijinta, "Ka tambaye shi, waye shi, daga ina yake?" Shi kuma ya ce mata, "Ke, ki ƙyale shi tukunna, tun yanzu." Sai da ya ɗebo abinci daga kwano kafin ya kai baki, ya juyo yake tambayar su, "Nan ko wane gari ne?" Suka ce, "Wannan garin Marki kenan." Sai ya jigum ya ce, "Marki a ina kuma?" Ya ce, "A yankin Kwarangi." Sai ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan an yi kwana 2 ne sai ga A'i tare da mijinta Babaro suka zo wajen wannan saurayi cikin ɗakinsa wanda suka bashi yake zaune. Suka riske shi yana ta wasa da ɗansu har sun saba sosai. Suka zauna, shi ma ya zauna. Sai ya fara yi musu godiya bisa irin ɗawainiya da suke yi da shi ba tare da wata alaƙa ba. Sai suka ce, "To yaro, gashi muna zaune da kai tsawon kwana 3 kenan, amma ko sunanka ba mu sani ba, bare labarinka." Sannan ya shiru ya sunkui da kansa ƙasa. Ɗan jimawa kaɗan sannan ya ɗago kansa ya fara magana kamar haka. "Ni dai sunana Umar, a wani ƙauye nake da ake cewa Tilde, da ke kusa da garin Jos. Iyayena manoma ne, ni kuma ina fatauci, ni kaɗai iyayena suka haifa a wannan duniya. Ina da aboki mai suna Musa. Abokina mai zane ne sosai, ya iya zane maƙura. Akwai wata baiwa da Allah ya bani, shi ne ta rera waƙa. Na iya rera waƙa sosai. Wannan waƙa ita ce silar ƙaddara ta har na zo nan a cikin wannan yanayi." Umar dai yana ta ba su labari akan rayuwarsa ta baya kafin tsuntuwarsa a can garinsu. A can garinsu Umar, wato Tilde, Umar ya kasance yana matuƙar son yara. Hakan ya sa iyaye da yawa ke ganin girmansa da kuma yi masa kallon mutumin kirki. Umar yakan tara yara da dama ya ta rera musu waƙa suna amsawa. Umar yana taimakawa iyayensa wajen aikatau na gona ko na gida da dai sauransu. Amma koyaushe za ka ga wata to za ka ga Zara. Baya iya rabuwa da abokinsa Musa ko kaɗan. Suna yin komai tare, hatta wajen kwana wani lokaci tare suke. Yau ana ɗakin wancan, gobe ana wancan. Wata rana mahaifin Umar ba shi da lafiya. Umar ya haɗu da abokinsa Musa. Musa yake tambayar Umar, "Ina zuwa haka?" Ya ce, "Zan je wajen mai magani ne, na ɗauko shi, mahaifina ne ba lafiya." Ya ce, "Ka ga ko ni ma ba abin da nake, mu je tare, akwai wani labari da zan baka." Suka juya suka fara tafiya. Sai abokin ya ce, "Mutuniyar taka fa yau ta turo min da saƙo." Umar ya kalle shi, ya zaro idanu tare da fuskar mamaki, ya ce,
Uƙubar soyayya ta shige zuciya, raɗaɗi take mini. Zo ki cece ni, ki zo ki tallafe ni ‘yan mata.
Kar ku manta ku danna mana subscribing domin ƙara samun shirinmu na satin gaba. Mun gode.